Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 26. Ya juya ya fita daga ɗakin a zuciye. Mami ma sai da ta saita fuskar ta sannan ta juyo ta kakalo murmushi ta ce, "Mu je Hajiya, ki daina kuka, Allah ya baki lafiya." Idanuwanta kaɗai ta kalla ta ji ko kaɗan bata natsu da ita ba. Bata ma yarda ba ne, ko ma menene Allah Ubangiji ya bayyana gaskiya. Ya kuma kare su daga shirin duk mai sharri. Cikin wani irin kuka Big Mom ta ɗaga kafa da ƙyar ta ce, "Firdausi, ni fa, ni ne yau zan kashe matar bai ɗina, haba dai. Ni da nake cikin tsananin farin ciki ta dawo." A hankali mami ta ce, "Karki damu, ki daina kukan nan, baki da lafiya. Mu je ki kwanta, an jima sai a kira limamu ya miki addu'a." A haka tana kuka sosai suka fita, a jikinta ko ina rawa yake yi. Allah dai ya sa sun yarda, ta sha da ƙyar. A wajen fakin ya fakin ya buɗe bayan motar ya ƙara taɓa wajen heart ɗinta. Yana beating amma kaɗan kaɗan. In ba ma ka natsu ba, ba za ka ji ba. A hankali ya ɗauke ta yi cikin hospital da ita. Ofis ɗin shi ya shiga da ita ya kwantar da ita akan gado. Kafin ya fita da sauri ya je pharmacy, wani irin allura ya karɓo da sirinji sai kuma ruwan allurar. Bai ma tsaya biyan su bai dawo ofis ɗin ya mungun sauri. Ya fasa kwalbar ya ɗebo allurar. Hannu ya sa ya ɗaga rigar ta sama ya mata allurar a daidai ta saitin kan zuciyarta. Sannan ya zare ya ɗaura hannun shi akan wajen yana saurarar beating ɗin. Idanuwan shi akan agogo. Wurin minti 5 allurar ya ɗauka kafin heart ɗinta ya fara beating normal. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Alhamdulillah," sannan ya ja rigar ta ƙasa ya gyara mata. Stethoscope ɗin shi da ke kan tebur ya ɗauka ya saka, sannan ya dawo gadon ya ɗaura a kan ƙirjinta. Yana saurara, cirewa yi daga ƙirjinta ba tare da ya cire daga jikinsa ba. Ya fita daga ofis ɗin, wani allurar PCM ya siyo a pharmacy. Ya biya kuɗin sannan ya dawo ofis ɗin ya mata. Jin zazzaɓi a jikinta. Zama ya akan kujera yana kallon fuskarta. A hankali ya kamo hannunta ya haɗa da nashi yana shafawa yana tunane-tunane daban-daban. Kafin ya ciro wayarsa daga aljihu wani saƙo ya tura sannan ya maida wayar aljihu. Ijiye hannun nata ya miƙe tsaye yana zagaye ɗakin. Ya kai kusan minti 10 a haka sannan ya shiga bedroom ɗin ɗakin, alwala ya ɗauro ya isha'i a ciki. Kafin ya fito ganin har lokacin bata farka ba. Ya sa ya zauna akan kujera ya sake kamo hannunta yana shafawa yana addu'a ta farka. Wuraren 10:30 ta farka a wani irin mungun firgice. Tana kalle-kallen ɗakin, da sauri ya hayo gadon. Wani irin ihu ta yi ta kankame idanuwanta. Da sauri ya ɗaura hannayen shi biyu akan kafaɗar ta ya ce, "Hi wife, is me." Bude idon ta yi a hankali, tana ganin shi ta faɗa jikin shi da gudu tana wani irin kuka. Ta kankame shi kamar za ta shiga cikin jikin shi, ta ƙara sakin wani irin kuka mai ƙara. Kamata ya shi ma ya rungume ta tare da sakin mata peck a gefen kumatu. Yana shafa bayanta a hankali ya ce, "Me ke miki ciwo?" Girgiza mai kai tai tana kuka ta ma kasa magana. Ciro ta yi daga jikin shi da sauri ta yi yunƙurin komawa ya hana ta ta hanyar saka hannu a haɓarta. Ya ɗago fuskar ta yana kallon fuskar ta. A hankali ya ce, "Akwai abin da ke miki ciwo?" Girgiza mai kai ta yi ta fashe da wani kukan ta faɗa jikin shi, har lokacin jikinta rawa yake yi. Bayan ta ya dinga tapping har ta shiru, murya can ƙasa ya ce, "Fitsari nake ji." Da na shafa baya na yayi, ya ce, "Okay." Daga ta yi daga jikin shi, ya saukar da ita ƙasa ba tare da ya sake ta ba. Shi ma ya sauko zai yi wajen ƙofa ya kulle, da sauri ta bi shi tana neman shigewa jikin shi. Tsayawa kallon ta yi, da sauri ta shiga jikin shi ta kankame shi. Ɗaukar ta yi ya kulle ƙofar ofis ɗin da ke. Sannan ya cikin bedroom ɗin ofis ɗin da ita. Ko ina a gyara sai kamshi yake yi, ya buɗe bathroom ɗin ya shiga da ita. Ya ije ta a hankali ya ce, "I'm waiting for you." Ya juya zai fita, da gudu ta riƙe shi ta kankame shi sosai ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Ina jin tsoro." Ciro ta yi daga jikin shi yana kallon fuskar ta. A hankali ya ce, "Okay, je ki to, I'm here." Ciro wayar shi da ta ƙara yana duba, ita kuma ta yi fitsarin tana kallon shi tana kuka, duk a tsorace take da bata san na meye ba. Tana gamawa ta zo da sauri ta ƙara riƙe shi, jikinta na rawa. Ɗaukar ta ya sake yi yana kallon fuskarta ya fitar da ita daga bayan. A kan gadon ya zaunar da ita ya juya zai yi wajen firij, da sauri ta miƙe ta kama hannun shi. Ɗayan hannun shi ya sa ya sake rungumo ta jikin shi sosai. Sannan ya yi gaban firij ɗin da ita. Famfresh yogurt ya ciro da glass cup, sannan ya juyo suka koma zaunar da ita yayi zauna a gefenta. Da sauri ta ƙara matsowa kusa da shi. Ta ɗaura kanta akan hannun shi ta runguma hannun. Buɗe yogurt ɗin yayi da hannu ɗaya ya zuba a kwaf ya kai bakinta. Yana kallon ƙwayar idonta. A hankali ta buɗe baki ta ɗan sha. Haka ta sha har kusan duka sannan ta kawar da kai. Ijiye kwaf ɗin yayi ya ɗago kanta daga jikin shi yana kallon fuskarta, a hankali ya ce, "Me ya faru? Tell me what that woman did to you."
Kafe shi da ido ta ba tare da ta ce komi ba, kamar mai tunani. Da sauri ta ƙara faɗawa jikin shi ta kankame shi, jikinta na rawa. Limshe ido ya sake buɗe su, juyo da kanta yi ta fuskance shi. Tana daga kan jikin shi, a hankali ya ce, "Ya sunanki?" Shiru tai tana kallon shi, sai kuma ta dafa kanta da ya ɗan soma vibrating saboda tunanin da take. Da sauri ya janye hannun daga kan, ganin jijiyoyin goshinta suna bullowa. A hankali ya ce, "Stop." Bude ido ta ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Something definitely happened. Tun daga shi nan baki ɗaya ta canza. Sannan kamar tana ƙoƙarin tunano abu ne amma ta kasa. Yanzu brain ɗinta need to rest, gobe ya kai ta wajen Dad Fawaz. Kwantar da ita ya akan gado, ganin kamar ta yi bacci ya miƙe tsaye ya cire kayan jikin shi don ya wanka ya rage boxer kaɗai. Ya hanyar bayi. A hankali ta buɗe ido kafin ta duro daga kan gadon da sauri. Bala'i jikinta na bari. Faɗa jikin shi ta fashe da kuka sosai, jikinta na rawa. Da ƙyar a kuma karo na biyu ta ce, "Ina jin tsoro." Rungumo ta yi yana shafa bayanta kamar mai raɗa ya ce, "I'm not going anywhere, wife. Wanda wanka zan yi." Girgiza mai kai ta yi ta ƙara ƙarfin kukanta tana shigewa jikin shi kamar za ta koma cikin shi. Ganin haka ya sa ya komar da ita kan gado ya kwantar da ita ya kashe wutan, shi ma ya kwanta a gefenta. A hankali ya ce, "Okay, sleep. Kina buƙatar bacci." Matsowa ta kusa da shi ta shige jikin shi sosai, har lokacin jikinta na rawa. Tsoro sosai ta ji tana ji, amma duk idan ta yi yunƙurin tunanin tsoron me sai kanta ya wani irin amsa. Hannayenta duka biyun ta ɗaura akan kafaɗar shi. Gabaki ɗayan fuskarta a cikin ƙirjin shi tana nishi da ƙarfi-ƙarfi. Rantsa ido yayi da mungun ƙarfi yanda nishin take fita mai a ƙirji na neman burkita mai lissafi. Gashi sai ƙara shigewa jikin shi take yi. A hankali ya ɗan ciro ta daga jikin shi ya jawo ta daga saitin ƙirjin shi. Ya ɗaura kanta kan filon shi. Ya ce, "Lie down here." Girgiza mai kai ta ta shige jikin shi ta cusa kanta a wuyar shi. Yadda ta kankame shi tana numfashi da sauri da sauri yasa ta ji tana samun natsuwa. Kasa daurewa ya ture ta ya tashi zaune ya dafa kanshi. Da sauri ta tashi zaune ita ma ta fasa wani irin ihu ta faɗo kan shi. Rike ta yi, murya can ƙasa ya ce, "Please baby, ki kwanta. I'm here, ba inda zani, babu abin da zai same ki ana." Girgiza mai kai ta yi tana kuka ƙasa ƙasa. Tana ƙara gyara zama a jikin shi. Limshe ido ya yi ɗaura kanshi akan kafaɗarta. Yana shaƙan ƙamshin fatar jikinta. Da sauri ya ɗaga kanshi ya kwantar da ita a can ƙarshen gado, cikin muryar lallashi ya ce, "Please ki kwanta a nan." Komawa ya yi ta bakin gadon ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya. Wani irin tashi ta ta faɗo kan shi kan jikin shi ta hau tana girgiza mai kai tana kuka ƙasa ƙasa ta ce, "Ina jin tsoro." Hannunta ta miƙar tana lalaban fuskar shi. Kan bakin shi ta saukar da hannun, hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta matso sama ta ɗaura fuskar ta akan fuskar shi tana ƙara sauke ajiyar zuciya. Kafin ta limshe ido, hannayenta kuma kwance a ta wurin kunnen shi, ta zagaye kan shi da su. Ta mai wani irin riƙo. A hankali ya ɗan karkato fuskar shi ta yanda lips ɗin shi ya sauka akan nata. Numfashinta mai kama da na mai mura tsabagen kuka na haɗuwa da numfashin shi. Ganin haka isa ya fara wasa da jikinta. Hannun shi ya ɗaura akan ƙirjinta yana wasa da su sosai. Da sauri ta fara girgiza mai kai tana ƙoƙarin ƙwace bakinta. Hawaye na gangaro mata daga ido. Sakin bakinta yi slowly ya gangaro da kanshi ya cusa kanshi a wuyanta. Sosai har lokacin hannayen shi na kan ƙirjinta. Dago kanshi ya ɗaura hannu akan bakinta, sanin asibiti suke. Ya ɗaura bakin shi akan ƙirjinta. Mutsu-mutsu ta fara tana ƙoƙarin ƙwace bakinta da ma jikinta duka. Cire bakin shi daga kan ƙirjinta, da muryar shi da bata fita da kyau ya fara karanto addu'ar da annabin ya koya, sannan ya sake mai da bakin shi kan ƙirjinta. A hankali ya daddage ya shiga, duk da ya sha wuya amma ba kamar na ranar ba. Sosai take ƙoƙarin tuna abu amma ta kasa. Abin da yake mata yasa ta ji kanta yana wani irin sarawa. Kadan kadan take ganin fuskar mutane suna kuma ɓace mata. Sakin ƙirjinta yayi kai bakin shi saitin kunnenta, murya can ƙasa da ke rawa ya ce, "I love you baby." Ƙara ƙanƙame ta yi yana flipping ɗinta duk yanda ya ga dama kamar burger. Tsagaita abin da yake yi ba tare da ya raba jikinsu ba, jin yadda take kuka sosai. Hancin shi ya ɗaura kan nata ya haɗa goshinsu, hannunta ya lalubo ya haɗa da nashi ya matse sosai. Kafin ya saki yana sosa tsakiyar hannun da ya zufa sosai. A hankali kamar mai raɗa ya ce, "Please stop crying, I'm not going to hurt you." Ya yi maganar tare da sakin mata peck a gaban goshi. Ya zara hannun shi daga hannunta ya goge mata fuskarta, ya kankame ta yana bubbuga bayanta. Sai da ya ga ta natsu sannan ya ɗauke ta ya sauko da ita daga kan gadon. Ya jinginar da ita a jikin bango a hankali. Ya ɗauke ta ya sakala kafafuwanta ta bayan shi, ya ɗaure su ya ɗaure hannayenta a ta bayan wuyan shi. Shafa fuskar ta yi kafin ya haɗa bakin su wuri ɗaya.
Ya sake shiga da ƙyar a karo na biyu. Ƙara ƙanƙama kanshi ta yi saboda zafin da ta ji, hawa yana zirarowa daga idanuwanta. Kanta juyawa kawai yake. Sosai Ayan ke yanda ya ga dama da ita. Yau babu gardama, gabaki ɗaya ya fita hayyacin shi, sai nishi yake a jajjere. Daga ta yi daga jikin bangon ya koma kan gado riƙe da ita. Sai wurin 3 na dare ya barta, ya wani irin kankame ta a jikin shi. Yana shafa bayanta. Haka wani irin bacci ya gaba da shi da ita. Kiran sallar asubar farko ya farkar da shi. A hankali ya kunna wutar ɗakin ba tare da ya raba ta daga jikin shi ba. Fuskar ta da ya fayo da gashin idonta da suka mammanne tsabagen kuka. Yayi ya matso da bakin shi ya sumbaci goshinta. Murya can ciki ya ce, "Na gode." Hannunsa ya kamo ya riƙe, ya shiru yana kallon POP saman ɗakin. Yana tunane-tunane. Limshe ido ya sanya hannun shi a ƙasa kan shi kafin ya sake buɗe idanuwan ya ɗaura su akan fuskar ta. Ajiyar zuciya ya sauke, ya kai hannu yana shafa kunnenta ya ce, "Inda Allah bai dawo da ni ba da yanzu ta kashe min ki. Me kika ma Big Mom? Why is he trying to kill you?" Shiru ya kasa janye idanuwan shi daga kan fuskar ta da ya fayo. Shafa hannunta ya ce, "I promise you, wife, ba zan taɓa barin wani abu ya saman min ke ba. Kowane lokaci ina tare da ke har sai na binciko menene yake faruwa, me Big Moms take ƙoƙarin yi." Kwantar da ita ya ja bargo ya rufa mata, ya shiga bayi yayi wanka, sannan ya haɗa wani ruwan ya fito. Dago ta yi cikin barci a firgice ta buɗe ido ta kallai. Ganin shi ne ya sa ta kankame shi ta lumshe ido. Ɗaukar ta yi a haka ya bayi da ita, ya saka ta cikin ruwan zafin ya gasa ta. Da kan shi ya mata wankan tsarki, sannan ya fito da ita ya zaunar da ita akan gado. Yana murmushi. Ƙure shi ta yi da ido kamar tana son tuno wani abu, sai kuma ta dafa kai. Da sauri ya ɗaga haɓarta ya ce, "Kar ki damu kanki." Tashi ya da sauri, ita ma ta miƙe. Hakan ya sa ya murmushi ya ɗauke ta kamar bebi da mota a jikin shi ya gaban wardrobe ɗin shi da ita. Wani jeans da riga navy blue ya ciro ma kanshi. Ita kuma ya ciro mata wani shirt ɗin shi white mai dogon hannu, sai kallon shi take ko ƙifta ido ba ta yi. Jiyo da kai yayi ya kalle ta, suka haɗa ido, kallon kallo suka ma juna, ko ƙifta ido ba ta yi. Hakan yasa ya kamo hannayenta ya ɗaura akan fuskar shi ya mata murmushi. Ƙaramar yatsar ta ta ɗaura akan dimple ɗin shi, tana kallon wajen kamar mara hankali. Sauran yatsun kuma tana zagaye gidan shi da kunnen shi da su. A hankali ya jawo stool ya ɗaura ta a kai, ya ɗauko cream ya shafa mata, duk abin da zai yi idanuwanta a kan shi. Miƙewa tsaye yayi da sauri, ita ma ta miƙe tana rirriƙe mai riga, tana neman yin kuka. Girgiza mata kai yayi ya ce, "Okay, don't cry." Zaunar da ita ya kusa da shi, ya hau kan dadduma ya sallah. Bayan ya idar yayi azkar ya ɗau wayar shi da ke ta haske. Three miss call ɗin mom number Popsi da ya je UK ya gani, sai kuma message ɗin mami na wasa buɗewa yayi. "Na kasa bacci, ya jikin Bilkisu? Da fatan dai tana lafiya ko? Son, ban yarda da Hajiya ba, ina son na faɗa ma abbanka abin da muka yi idan muka yi waya, abin da muka gani." Dan murmushi yayi yana cizon lips ɗin shi. Bilkisu da ya ji ta hau kan jikin shi sa ya ɗaga kai, kuka take. Da sauri ya ijiye wayan ya goge mata hawayen da ke zubowa, ya saka ta a jikin shi yana shafa bayanta. Lamo ta yi tare da kankame shi, hakan yasa ya ɗau wayar shi ya tura ma mami sako. "Mami na, ni ma ban yarda da ita ba. Amma kar ki faɗa wa Pops har sai na gama bincike na. Mami, ki sa direba ya kawo min kayanta da hijabi hospital. I'm taking her to that Fawaz hospital for now. Ba zan dawo da ita gidan ba." Yana tura saƙon ya ijiye wayan ya ciro ta daga jikin shi. Jin ta bacci, kwantar da ita yayi akan gado a hankali dan kar ya tashe ta. Ya daura duma yana kallon fuskar ta ya ce, "You have been nothing but a blessing to my life. Ta sanadin ki Ayan ya canza." Dan murmushi sai kuma ya ce, "Alhamdulillah." Kasancewar bai da alkur'ani a nan yasa ya buɗe na wayar shi. Yana karanta, kiran direba da ya shigo ya sa ya karasa kai Ayan kafin ya picking ya ce mai yana gaban ofis ɗin shi. Tashi ya fita daga ɗakin ba tare da ya bari kofan ya ƙara ba. Agogo ya kalla ya ga ko 6 bai yi ba, amma har mami ta aiko direba. "You are the best, mami na." Buɗe key yayi da daɗin murmushi akan fuskar shi ya karɓa katon basket ɗin hannun shi, idanuwan shi akan farin envelope ɗin da ya leko ta aljihun gaban rigar direban da ya ga an rubuta Hajiya Saratu a jiki. Jakar da kayan take ciki ya karɓa a hankali ya ce, "Na gode." Murmushin da ke kan fuskar direban ya faɗaɗa, oga Ayan ne yau ke mai godiya. Lallai za a yi ruwan sama. Jiyawa ya zai tafi, Ayan ya bi shi da kallo sai kuma ya ce, "Jimana." Da sauri direban ya dawo jikin shi na rawa ya ce, "Wannan envelope ɗin fa?" Da sauri ya ciro wasiƙar yana kallo ya ce, "Yanzu nan fa ana buɗe min gate na fito shine wani mutumin ya tare ni ya ce dan Allah in ba mu Hajiya babba wannan wasiƙar, wayan tabbatar na bata.
Kasa janye idanuwan shi daga kan farin envelope ɗin, zuciyar shi na kai komo. A hankali ya miƙa hannun shi ce, "Ba ni, idan na je gida na bata." Ko alamun gardama bai yi ba, don kowa shakkar ayan yake yi. Ba ƙaramin aikin shi ba ne ya kore ka ba. Miƙa mai yayi amsa, sannan ya mai sallama ya tafi. Komawa cikin ofis ɗin ya shiga bayan ɗakin, har lokacin bacci take yi. A hankali ya ijiye komi ya koma kan gadon ya zauna riƙe da wasikar yana jujjuya ta. Ya kasa ɗauke idanuwan shi akan sunan Big Mommy da aka rubuta baro-baro, Hajiya Saratu. Wane ne ko kuma wani namiji ne zai zo da asuban nan ya bayar da wasiƙa a ba ma Big Mom? Ajiye wasiƙar yi akan side table yana kallon shi. Motsin da ya ji ta yi ne ya sa ya juyo da kanshi da sauri ya kalle ta. Ƙarasa buɗe ido ta ta zabura ta tashi zaune. Da sauri ya riƙe hannunta ya ce, "I'm here." Juyowa ta ta kalle shi, sai kuma ta tashi ta faɗa jikin shi ta kankame shi ta yi lamo. Yara mata zama ya a jikin shi, shi ma ya rungume ta back. Yana sauraron yadda kirjinta ke bugawa. Limshe ido ya murya can ƙasa ya ce, "Big Mom, meye take nufi?" Ciro ta yi daga jikin shi ya riƙe fuskar ta yana kallon ƙwayar idon ta a natse ya ce, "Mu je ki yi alwala sai ki zo ki yi sallah, an kawo miki hijabi." Hannunta ya kama ya miƙar da ita ya shigar da ita bayan ya juya zai fita, da sauri ta kama mai hannu tana girgiza mai kai. Jikinta na rawa tana neman yin kuka. Hannun shi ya ɗaura a bayanta. Ya tallafo kanta ya ce, "Me yasa kike wannan tsoron, wife? Me Big Mom ta miki? Tell me." Kafe shi ta da ido, ko kiftawa ba ta yi. Shi kan shi ya kasa gane kanta. Kamar mai hankali kamar mara hankali. Ta gane wasu maganan, ta ƙi gane wasu, gashi sai uban kallon shi da take yi. Dan ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Yi muje." Sakin hannun shi tai tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Ɗauke kai yayi ganin yana ƙoƙarin ɗaga riga, baya son anything da zai ɗaga mai hankali because she is seriously not doing well. Akan dadduma ya ɗaura ta ya saka mata hijabi ya ce, "Yi sallah." Zama ya akan gado yana kallon yadda take sallah. Jiyo da kai ya kalli envelope ɗin, a hankali ya mika hannu ya ɗauko yana jujjuyawa. Fiske envelope ɗin da aka yi sa ya ɗago kai. Ita ne ta tsaya a gaban shi ta dafa kanta da ke wani irin juyawa. Da sauri ya miƙe yana ƙoƙarin janye hannunta da ta ɗaura a kanta don ya duba ta. Maƙe mai kafaɗa ta tana kuka ta matsa gefe. Sai kuma ta kalli envelope ɗin da ta fisge daga hannun shi. Kafin ma ya yi yunƙurin hana ta ganin yadda take kallon envelope ɗin, har ta ɓarke saman tana zazzagewa. Takardar da ya faɗo ƙasa ta bi da kallo. Da sauri ta tsugunna za ta ɗauka, ya riga ta. Fashewa ta yi da kuka ta wani irin faɗawa jikin shi, da hannu ɗaya yake kallon takardar da ke a ninke. Janye hannun shi daga bayan ta ya warware takardar a hankali. Sunan Bala da ya gani a ta ƙarshen letter isa ya komar da idon shi sama. Ya fara karanta wasiƙar kamar haka. Hajiya Saratu. Wato ni kika yi blocking ko? Mun miki aiki miliyan 10 kin ba mu 7. To wallahi ko ki cika mana sauran miliyan 3 mu ko kuma mu zo har gida mu same ki, ga nan ba ta nan ki kira ni. Bala ya karanta wasiƙar yayi sau 10 yana tunani, wani aiki aka ma Big Mom har na miliyan 10, waye Bala? Dago da kanta da ta yi tana kallon shi yasa ya ijiye letter akan durowa. Hannu yasa ya ja kumatunta yana mata wani irin kallo ya ce, "Me yasa kike kallo na?" Kallon shi ta ci gaba da yi, shi ma tsare ta yi da ido. A hankali ta ɗaura kanta akan kafaɗar shi. Dan ajiyar zuciya ya sauke ya jawo basket ɗin da mami ta kawo ya buɗe kulan. Chips ne da kuma white rice da liver sauce. Chips ɗin ya zuba a plate ya saka fork ya ɗaga kanta ya ɗebo chips ɗin da fork ya kai bakinta. A hankali ta buɗe bakin ya saka mata ta tauna sai da ta cinye, sannan ya ƙara kai mata ta buɗe ya saka mata. Hannunta ta saka a plate ɗin ta ɗebo chips ɗin ta kai bakin shi tana kallon idon shi. Wani irin murmushi da bai shirya yi bai yi, a hankali ya ɗaura hannun shi akan nata ya juyar da hannun ya kai saitin bakinta ya ce, "I want it from your mouth." Saka chips ɗin hannun nata ya a bakinta, duk suna kallon juna. Fara taunawa ta yi, hakan ya sa ya ɗaura hannun shi ta bayan kanta ya matso da kan shi wurin fuskarta sosai, murya can ƙasa ya ce, "Ba na abuna." Wani irin kallon shi take tana taunawa. A hankali ya ɗaura kanshi kan fuskarta kafin ya haɗa bakin shi da nata yana wani irin kalo chips ɗin da duk ta tattauna yana hiɗiyewa sai da ya gama ta sannan ya sake ta ya koma wurin shi ya zauna. Sai da ta ji ta koshi ta tura abincin, hakan ya sa ya buɗe bottle water ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta kafa a baki tana sha, shi kuma ya fara yin nashi breakfast ɗin. Yana kallon agogo, yanzu ma 7 ta yi. Dad fa sai wuraren 11 ma yake zuwa hospital. Wani irin faɗawa jikin shi da ta yi ya sa ya ji wani irin zirr. Ajiyan zuciya ya sauke ya gyara mata zama yana ɗaukar bottle water ya sha ya ijiye. Tashi ya yi ɗauki letter ya ninke ya saka shi a durowa kafin ya mika mata hannu, da sauri ta kama ta riƙe tana kallon shi. Murmushi ya mata ta tsaya tana kallon bakin shi. Tsayar da murmushin yayi kafin ya janyo ta jikin shi yana ƙara gyara mata hijabin. A hankali ya ce, "You are so so sweet, wife."
Allah miki albarka. Light kiss ya mata Alif, sannan ya ce, "Mu je, zan kai ki a duba min ki." Hannunta ya riƙe suka fito daga ɗakin bayan ya gyara gadon da ya buzu-buzu da shi. Suka fita daga ofis ɗin hannunta sanye cikin nashi. Ga baki ɗaya nurses ɗin da wasu mutane da ke reception ɗin sai gaishe shi suke suna kallon su don ba ƙaramin ba da kala suka yi ba. Amsawa ya har suka fita, motar shi ya kunna ya buɗe ya sa ta a ciki. Sai da ya wamin motar sannan ya ja suka tafi. Bayan ya kira Dr. Ibrahim ya roƙe shi ya taya shi duba patient ɗin shi.
Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 08142800199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.